Bai halicci wani mai daraja ko mai matsayi irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A cikin Alqur'ani wuri 19 Allah na cewa da manzon Allah, ya manzon Allah kai haƙuri, ya manzon Allah kai haƙuri, ya manzon Allah kai haƙuri. Saboda jarabawa da aka yi, ita jarabawa dan adam a kowanne zaki ganta ta baro gida, an zo an haɗa ta zamantakewa, wani kowa da irin jarabawa da Allah ya masa. Wani lafiyar shi lau, ga dukiya, amma bai da kwanciyar hankali. Ki bar gidan nan da ƴaƴanki, ki tsallake ki bar ƴaƴanki. In ma kina gudun kishiya ne, dan akwai wata rashin fasaha da na ga wata tayi a nan Zaria, wai mijinta zai ƙara aure, ba sulhun da ba mu ba. Mun kwana muna sulhu, mun tashi muna sulhu, an wani ana sulhu, ta tafi. Kuma dole ta matsa, iyayenta kuma suka zuga ta, suka ce wala ba ta kuma ba laifin da mijin ya mata, aure zai ƙara. Ba ta yi haƙuri ba, aka samu saki. Yayi ƙoƙarin ya dawo da ita, iyayen suka ce ba za ta dawo ba, ba shi da mutunci, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Wallahi sai saki ya shiga. Da sakin nan ya shiga, ta zauna gidansu sai ta shekara 5 tana zawarci, kuma ya auren shi bai fasa ba. Yau taurin kai, kya ga namiji taurin kai? Namiji fa an yi din faro, to wallahi bai da wayo. Idan da zaki haƙuri ki lallashe shi, sai ki mai da shi kamar ɗan da ke goyawa, ki reni ga ki reni uba. Yadda kika san kina riƙe wannan wayar taki ta hannu, kina juya ta, wallahi namiji babu ruwan shi. Yanzu kamar malami nan nawa, Malam Haruna, ku duba yadda matan suke ce mai wannan naje gidan wani baby, nace a'a, duk karatun malama baby ake ce. To haka wannan yaron ma haka ake ce mai a gida. Ko iyaye na mata, don girman Allah, wannan haƙuri mu kiyaye. Tunda kaji Allah ce da manzon Allah sallama kai haƙuri, to ai akwai tasiri a ciki.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Allah ya ce ka yi haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne ya manzon Allah. Idan Allah ya zartar da abu, Allah bai taɓa shirya abin da aka canza shi ba. Ya manzon Allah, an kaga abu ya faru, to Ubangiji bai canza ƙaddarar ba, Allah ya yi ta ne dan ƴan baya su koya. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri. Wani wurin Allah ya ce da shi:
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ya ce ya manzon Allah, ka yi haƙuri, kada ka zanto mai fushi kamar yadda ma'abocin kifi Annabi Yunus ya yi fushi. Bai jira mutanen ba, ya shiga jirgi, Allah bai bashi umarni ba, Allah ya kifar da jirgin, ya aiko da kifi ya haɗe shi, sai da ya sha wahala. Ya manzon Allah, ba za mu baka wahala ba, ka yi haƙuri da wannan jarabawa da muke maka. Abubuwan da mutanen da suke zai zo ya wuce, zai zama labari. Wani wurin Allah ya ce da shi:
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah ya ce ya manzon Allah sallama, ka yi haƙuri kama sabara ulil azami na rasuli, kamar yadda ma'abota azama wanda na zaɓe su na ba su matsayi a cikin manzannin da na aiko da annabawa suka fi kowanne girma. Ya manzan Allah, kai ne shugaban su. Akwai Annabi Ibrahim, yayi haƙuri, ya manzan Allah kai haƙuri. Annabi Nuhu yayi haƙuri, kai haƙuri ya manzan Allah. Annabi Musa, annabi Banu Isra'il, ya haɗu jarabawa, kai haƙuri ya manzan Allah. Annabi Isa ma yayi haƙuri, ya manzan Allah, kai ne shugaban su, ya manzan Allah, kai haƙuri. Wani wurin Allah ya ce da shi: fasbir sabaran jamila.
فاصبر صبرا جميلا.
Sai kun ga yaran can.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل.
Allah ya ce ya manzon Allah, ka yi haƙuri sabaran sabaran jamila. Wallahi iyayena, babu wanda Allah baya jarabawa, amma in kika kasa yin haƙuri, sai sunanki ya daga duk shi ka rinka labarin ki. Kun dai ji abin da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bari muku misali da ƙwaya ɗaya, irin jarabawa da Allah ya ma manzon Allah sallama. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine baban na Fatimatu ko? A ɗakin sana na Fatimatu wacce ta haife su Khadija, ƴaƴa shida ita haife su a ɗakin su shida. Ba a kuma manzon Allah sallama haihuwa ba sai da ya koma Madina, girma ya kama shi, musulunci yayi nisa, yaƙi yayi ƙarfi, duniya ta yi zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nisa a rayuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ba matarsa Mariya ya ciki. Sai.
Sai ta haifa mai Ibrahim Mu'azzam. Gashi da san 'ya'yan mutane. Magabata suka ce inda za a baka labarin Ibrahim Mu'azzam zaka gane cewa Allah Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mahaifinsa. Malaman suka ce ƙwayar idanunsa da leɓansa da girarsa da haƙorinsa da tsayuwarsa da yatsunsa da gashin kan yaron da hannunsa da yatsun kafarsa, in ya tsaya kai da ba sai ka tambaya ba, kai baka taɓa ganin yaro mai kyan wani yaron. Dan Annabi Muhammadu ne. In manzon Allah sama zai fito, sai ya riko hannunsa, sai ya taho da shi, sai ya zo da shi waje. Duk wanda ya gan shi sai hankalinka ya koma zuwa ga Ibrahim saboda yadda Allah ya kera shi. Amma sai Allah ya ce bari in jarraba manzon Allah. Allah ya jefa mai rashin lafiya, watan shi 18 a duniya, shekara 1 da rabi. Lokacin da idan iyaye masu son ɗa, ko ɗa yana zazzaɓi, wani lokacin ka ɗauke shi ka riƙe, sai ka riƙa jin kamar ka karɓo zazzaɓin sai ya warke, saboda yadda iyaye ke son ɗa. To ka duba tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah fa cewa yadda mu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, saboda tausayinsa. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wannan, amma ɗansa Allah ya jefa mai ajali a gabansa. Allah ya aiko malakul maut, mala'ikan mutuwa, ya ɗauki ran ɗansa Ibrahim. Manzon Allah na kallo aka zara ran yara. Sai da manzon Allah sallama ya kuka, ya faɗi kalmomi 11 mai ban tausayi, yadda zuciya take ɗaukar kunci. Allah ke raba ka da abin da kake so, amma Allah ya ce ya manzon Allah ka yi haƙuri, muna son ka, mun yi haka ne don jarabawa. To ke ma hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Me ya matsalar ki? Wataƙila yara ne. Me ya matsalar ki? Abin da za a yi gobe fa sai Allah. Abin da ke gallo yanzu ya fi ƙarfin ki. Wataƙila yanzu tana so ma ta je wajen ƴan uwarta a mil 10, ba ta da kuɗin zuwa. Wannan ƴaƴan kika musu tarbiyya, wata ran sai ki ji ya ce mama ga wata mota nan sabuwar fitowa an kawo ta. Wallahi ki ji mota kawai tana kiran Zainab, Zainab, Zainab. Ko ba ki ji mota tana kiran Zainab? Ka taɓa gani? Eh, idan kika yi haƙuri komai zai wuce. To amma babban matsalar mu rashin haƙuri. To hajiya, bari ku ji kalmomin da zan gaya mana, na nanata mana zan faɗa. A aure, zamantakewa aure, mata ba su da laifi sai ƙwaya biyu. Laifin mata manyan ƙwaya biyu ne. Amma da ni da Malam Haruna da wannan yaron Alaramma da abokina da suke ɗauke ɗauke amma na hotuna, duk namiji da kuka gani baya ƙasa da laifin 8,888,000. Mu masu tarin laifi ne. Amma matsalar saboda shi namiji Allah ya ɗora shi ne jagoran gida. Ana son mace ta mai da'a, ta mai biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana wasiya, kamar zai ce mace ta ma namiji da zai ba da umarni wani ya sujuda ga mutum, wallahi da ya ce mace ta ma miji sujuda saboda haƙƙin da ke kanta. Allah ya sa ma namiji haƙƙi mai yawan gaske, saboda wannan iya kwana 40 mijinki ne wallahi yana ciwon kai bai gaya miki ba, yana da matsala a ofis, yana da matsala a gona, yana da matsala da ƴan uwa, wani abokin shi ya ci amanarsa, wani abin an ɓata mere, amma in ya zo gida wannan ba zai hana shi ya nemo muku magi ba, ba zai hana nemo muku masara ba, ba zai hana nemo maganin yaro ba, ba zai hana nemo kuɗin makaranta ba. Shi yasa ku ga uba akwai ban tausayi. Akwai wanda yake da ƴaƴa 10 da yana biya musu kuɗin makaranta, amma wallahi Allah rama ba shi da naira 100,000 account ɗinsa, amma duk term sai ya biya naira miliyan 1. Amma idan lokacin yayi, Allah ya sanya da namijin zai buga ya kawo. Shi yasa ba a gane matsalar gida sai namiji ya kwanta ya mutu. Gidan da ake yanka rago duk sati, a yanka kaji kullum kwanan duniya, a yi ma yara biza a tafi ƙasar waje a zagaya a dawo, wallahi wata ran sai ka ji mata gidan tana kokawa tana cewa ya ga shinkafa wannan yanzu ba zai kawo mana abinci ba. Idan namiji ya mutu a gida akwai ban tausayi, saboda Allah ya riga ya dora namiji wani nauyi, kuma ya faɗa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Kun ji abin da Allah
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya saka da alheri.
Imamu Aliyu dan Abi Talib, Allah kai masa, Allah kai da shi, ya ce ba a san namiji da abubuwa guda uku a gidansa, ba a san mace da abubuwa uku a gidanta. Idan namiji na da abubuwa guda uku, yana yin abubuwa guda uku a gidansa, ya kasa yin waɗannan, ya kasa kula da waɗannan abubuwan, to wallahi gidan ya lalace. Duk wacce ta aure tana cikin damuwa. Duk namijin da ya bar matarsa tana waɗannan abubuwan guda uku, to wannan gidan da shi da hotel duk kusan ɗaya yake, ya koma Ghana. Gidan nan ko aure bai kamata ka nema a gidan ba. Aliyu dan Abi Talibin ya ce baya halatta namiji ya zanto marowaci a gidansa. Wani na da rufin asiri, zai iya noma buhun masara 100, buhun shinkafa 50, amma kullum za a siyo abinci, kullum kwanan duniya, da rufin asirinsa, da rufin asirinsa, amma kullum kwanan duniya sai dai ba da naira 80 a siyo manja, a ba da naira 30 a siyo magi, yaro ma ya je ya zubar da biyu a hanya, ya dawo kullum kwanan duniya. Aliyu dan Abi Talibin ya ce in kana son ka zauna lafiya, ka juya gidanka, saboda faɗin da Allah ya dinna arjali qawamun ala nisa'i, ya ce kada ka yi ma iyalin ka rowa. Wanda Allah ya hore masa a ci abinci a gidansa mai daɗi, wanda Allah ya hore masa ya tufafi ya ma iyalinsa tufafi. Namijin Allah ya hore masa ya tambayi matarsa kitso na ga ana yayi, ya kai ta a yi mata kitso. Wanda Allah ya hore masa ya kai ta a yi mata ƙunshi, a yi mata ƙunshi irin zanen nan da ake mai kyau. Malam Haruna, wannan sunan Sajam ne ko Rani ne wannan kasiyo da nan malam? Eh malam. Wanda Allah ya hore masa in ya ga sarƙa mai kyau sai ma matarsa. Allah ya hore maka sai wannan ofe din nake yana aiki kuwa? Tab, kana faɗin wannan zaka ce wallahi yana yi baby. Sa mata 5,000. Ba za a taɓa haɗa kai da su a cuce ka ba. Don Allah ku saurara. Duk lokacin da namiji yake da kyautata iyalinsa, ko dabbobi yake kiwo a gidan, da sun ji kukan mashin ɗinsa ko motarsa ko muryarsa a waje, kowa da yaro da manya hankalinsa zai taso zuwa gare shi. Wani mutum ya ce ya raɓe a jikin ƙofa bai sani ba, ya zo ya hon ɗin shi ya mutu, sai ya zo ya kwankwasa ƙofa, sai ya kira waya, sai mama take cewa ga babanku ne ya zo, sai ɗaya yake cewa ka je ka buɗe, ka ji matsiyacin ya dawo. Ɗansa da cikinsa mai kuɗi ne, amma matsalar baya ci. Imam Aliyu dan Abi Talib ya ce kakka zanto mai rowa a cikin gidanka. Wallahi rowa ba ta yi ba. Amma duk da ƙurewar lokaci bari mana misali guda ɗaya mu tafi a gurguje, dan ina son in sa mata su gyara waɗancan laifukan guda biyu. Aliyu dan Abi Talib shi ya faɗi wannan magana, rowa ba ta yi ba. Akwai wani mutum ana ce mishi Abbad Ar-Riyadi. Kuna ji na ko? Yana wani babban birni na Saudi Arabia. Allah ya mai arziki da kuɗi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane masu kuɗi. Biloniya ne, amma saboda masifar rowa da Allah ya jefa masa ta ciwonta, ko direba ya ƙi ɗauka a mota saboda kada ya biya direban, shi ke tuƙi daga nan sai ya tafi Sokoto shi kaɗai. Baya iya sayan sabuwar riga kada kuɗin su ƙare. To gidansa, in ka je gidansa akwai gidajen masu kuɗi da yawa, wallahi in ka je ba za ka ji daɗin abincinsu ba. Amma sai ka je gidan talaka mai ƙarfin hali wanda ya saba da daɗi. Yanzu kamar malami ne da saba da daɗi, dan da je gidan Malam Haruna wata shinkafa kamar za ta kalmar shahada malama. Tun ina kan layin nan ban shiga gidan ba nake jin ƙanshin onga da kori da time. To amma wai ku namiji sai ya zo ya bar iyali cikin masifar damuwa. Wata rana sai ya tafiya, sai Allah ya ba wannan abbatu ma'azi. Kun san taimakon da Allah ya masa? Yana sallah, rowa ce kawai take damuwarsa. To kuma ana sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sare zaka daina abubuwa da yawa. Da ya je sai motar ta lalace, tun bayan la'asar ka ɗauko bakanike na gyara har magariba. To za a gyara motar, an gama gyara, dab da za a gama gyara sai aka kira sallar magariba. Sai ya taso tun safe ba da ya kare a gida har ya tafiya kamar daga nan zuwa Bauchi bai ci abinci ba, saboda sabo da ruwa, har makan shi ke maruwa. An idar da sallah sai liman ya miƙe, sai liman ya sallama ya ce da jama'a, don Allah idan an idar da sallah, Alhaji makocin wannan masallacin yau ma yana roƙon jama'a, don Allah duk wanda yake da lokaci ya taimaka ya shiga falansa, yau ma ya shirya liyafa ta abinci fi sabilillah, yana buƙatar addu'a. Alhaji nan na ji wannan marwacin ce alhamdulillah a ransa. Kaga wa man taraka bati sidar kenan, hadisin mutanen shika. Eh, Malam Bashir shi ya rawaito wannan hadisin. A'a, yana shiga falon sai ya tare dama su ba irin abincin mu suke ba Larabawa. Ba yadda za a yi kaje ka samu Balarabe talaka ya maka abinci kala ɗaya ko kala biyu.
Sai sun yi abinci kala uku, kala huɗu, kala biyar. Ya ga nama da faffe, soyayye, gasasshe, ga farfesu, ga madara, ga shinkafa, ga abu kaza, ga fankaso, sai dai ka zuba da kanka. Kuma shi wannan alhajin marowacin da ya zo yana cin abinci gidan wannan mutumin, sai ya sai wannan mutumin 100 a kuɗinsa, amma ba zai iya wannan abun ba. Ya zo yana cin abincin nan a gida, ya ji daɗi. To sai ga alhajin ya sa kujera a bakin ƙofa, duk wanda zai fita sai ya ɗauko riyal 500 kyauta ya bashi. To da ya karɓa sai ya tsaya gefe, ya ce sai na yi tambaya. Shi fa mai kuɗin nan, marowacin nan, ya ce Alhaji, na tsaya ne in yi godiya. Ya ce na san baka gane ni. Ya ce ba za ka san ni ba. Ya ce wallahi ban san ka ba. Ya ce ni ba kuwa ne, tafiya ce ta kawo ni, kuma sai na ji an ce mana mu zo mu ci abinci, shine tsaya in yi godiya, amma ina tambaya don Allah Alhaji, wace sana'a kake yi? Na ga baka jin tsoron kashe kuɗi. Shi dai ya san ya fi shi kuɗi. Sai ya ce wallahi ba ni da wata sana'a. Ya ce to me sana'ar ka? Ya ce yanzu baka ji na ce a min addu'a ba? Ya ce eh. Ya ce wallahi ni Allah ya jarrabe ni da farin jinin mata ne. To ina yin addu'a ne duk wani mai kuɗi a garin nan, a ƙasar nan, wanda Allah ya sa bai cin kuɗinsa, sai in roƙi Allah ya mutu sai in auri matarsa. To da yana tsaye sai ya zauna. Ya ce ka san Alhaji wane? Ya ce na san shi. Ya ce ai da ya mutu ne auri matarsa, kuma ka san bata haihu ba, ni na gaji wannan dukiyar. Wane ma da ya rasu, yanzu mata na uku. Ya ce da kuɗin mata na nake wannan hidimar. Ya ce yanzu wani mai kuɗi ne guda ɗaya ya rage, ana ce mai Alhaji Abbas, da shi yake kenan, bai san shi ba ne. Ka ji labarin shi? Sai gaban sai faɗi, ya ce eh. Ya ce na ji matarsa ya ɗa'if ce, yana da wata mata kyakkyawa, har na sa an dubo mun ƴaƴansa biyu kacal. To an ce ya fi waɗannan ruwa kuma ya fi su kuɗi. Shine yanzu na yi wannan waliman, na roƙi Allah Ubangiji ya kashe shi idan ya mutu. Malam Haruna, kana jin ɗalibanka kuwa? Ya ce idan ya mutu sai an auri matar. Ya ce abin da kai ke ne? Ya ce to na gode, sai an jima. Yana shiga mota ya buga waya ya kira Hajiya. Hajiya ta ce na'am. Don Allah kafin dawo ki min list ɗin madara da za mu sha ta wata guda da nama da za a ci. Alhaji waya maka wa'azi? Ya ce sai na dawo gida. Rowa ba ta yi ba. Imam Ali dan Abi Talib ya ce kada ka zanto mai shiru a gidanka. Namijin da bai iya ma matarsa faɗa a gidan, a samu wata ta rinka iskanci a cikin gida, sai abin da ta ga dama, to ya kashe kansa, zai mutu da bakin ciki. Ali dan Abi Talib ya ce ya shiga uku, ya lalace. Dole namiji ya taka mace birki, kuma duk matar arziki dole ta ɗauki wannan umarnin a wajen mijinta. Yace kuma ba a son namiji da tsoro a gidansa. Ba a son namiji da tsoro a gidansa. Idan namiji ya zanto matsoraci, an samu matsala. Imam Ali dan Abi Talib ya ce to ga abubuwa guda uku da ba a son mace da shi. Kun ga mace? Wallahi ba a son ta da almubazaranci da san banza, neman kuɗi. Namiji ya kawo miki abin da za a yi amfani da shi wata ɗaya, ki lalata shi a kwana 4. Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. To nan akwai matsala. Ran da babu, to shi mai gidan ya sa akwai matsala. Idan mace ta saba da ɓanna, ta saba da mugun kashe kuɗi, wai ita ce mai neman suna, ta fi kowa yawan jama'a. Kuma kullum ina faɗi alarama, yawan ƙawayen matarka yawan matsalar. Yawan ƙawayen matarka, ta fi kowa mutane a garin, to wallahi ka fi kowa matsala a gidanka. Ai kyan mace yadda kuke da capacity ɗin nan, dama Malam Haruna ya ce kai, Malam Haruna bai ce min kai malam kaga ɗaliban nan, na ce eh. Ya ce duk Najeriya na gama bincike, su kaɗai suke da abubuwa guda bakwai. Na ce matan shi kan? Ya ce eh. Kuma sai ku taya ni irga ku ji. Ya ce ga ilimi nawa? Ya ce ga ku da hankali, ga tsafta, ga tausayi, ga mutunci, ga wulaƙanci. Malam ya ce ga su da yanga matan nan. Ƙwarai, to saurare ni ku ji. Aliyu dan Abi Ɗalibin ya ce ba a son mace da yawan magana, ita ce rigima, ita ce ta je ta faɗa da malamin Islamiyya ya doki ɗanta. Wallahi mai faɗa da ‘'yan NEPA, kun san akwai matar ke faɗa da ‘'yan NEPA? Eh? To, ka ji ko? Akwai matan fa da suke faɗa da uwan miji, akwai mai faɗa da kishiya, akwai mai faɗa da matan makota. Wata ko keke na fiye ta tambaya, tana shiga keke za ta je asibiti nan, asibiti zani. Nawa ne? Ya ce naira 100 ne. Saboda kai ɓarawo ne ko? Dan rainin wayo. Ba fa mijinta ba ne. Ba a son wannan abin. A matsayin ki na mace, ai Allah cewa yi Ya nisa annabi ko lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytuna fala taqtuna bil qawli. Magana ma da za ku sai kun faɗi maganar da Allah yake so. Amma wata matar in ta fita, wallahi akwai ban mamaki. Tana leƙuwa ƙofar gida daga mai ɗan kunne, mai ɗan kunne, zo nan, nawa wannan sarƙa? Ta wallahi wallahi wannan sarƙa irin ta Talatu ce. Eh, na faɗa. Nawa? Ya ce 2000. To ka san ta yi irin na mata ba dama ne, ta yi irin na mata. Mun faje da mai ɗaki na kaso mana sayayya, sai na taya wani abu, sai yaron ya ce min 14,000. Sai na ce iya abin kenan. Sai ya ce wallahi malam ba zan iya ciniki da kai ba ne. Sai na ce amma misali, sai na ce na siya 14,000, amma da na ba ku ciniki da matata da za ta ce? Wallahi ta ga za ta ce 2000. Ka ji ko? Ka ji wata tace ita ma wannan ita ma cika ma. To a baki kyauta kawai ki tafi. To iyaye na mata, ku kiyaye wannan kuci. Ba a san mace da wannan yawan magana. Ke ce nan ta kwaikwayowa, ke ce nan duk makota an san kin zo, in gidan biki ne an san kin zo, in gidan suna ne an san kin zo, in makaranta ce an san kin zo. Ke dai a akwai matsala. Sannan ba a san mace da rashin tsoro. Malam, mace mai tsoro ita ce mace. Mata da za ka kalle ta kace ita ba na ce miki ba na son wannan ba. Wallahi wata kafin ta baka amsa sai dan irin hawayen nan na LOBE ya fito. Ce kai haƙuri. Eh mana, ni ba kabara bace ta damuwa ta, a dai gyara ne. To sai na gaya muku na ce laifin mata ƙwaya biyu ne kadai. Da za su gyara wannan da shikenan, duk sauran ma zai zo da sauƙi. Kai, babban laifin mace na farko fa shine idan ta yi fushi, wallahi ba ta iya magana ba. Kusan mata kashi 99 cikin 100, idan da mijinta wata zai mata magana ya mata faɗa, wata kai mata magana ɗaya sai ta ba da amsa 18. Akwai wata ɗabi'a da muke da ita, kuma ɗabi'a bata saba ma shari'a ba. Yanzu wannan idan robar ruwa ce, nan kofi ne, namiji sai ya bari kina daga can dai ya nuna shi mai gida ne. Ga ruwan nan ɗauka kawai in zuba in sha. Wallahi mulki ya iya tasawa sai ma karkace abin da ya ce wance zo ki zuba mu ruwan nan. Muna yi ko ba ma yi? To muna sane dan a san wai ibada kika zo yi gidan aure, ibada kika zo yi koko a kin zo kin sami ATM ne, ba POS ba ne kika zo karɓar shi. Wallahi wata idan kika samu ɗaliba irin ta wannan makarantar, daga in take zuwa na wurin tasowa za ta tana tafiya ta alifun ba'un ta'un sa'un jimun. In ta zo ma wataƙila ta tuna akwai jo ko zobe, sai ta ce shi mai gida jinja za a zuba maka ko zobe ko jus ko ruwan da za ka sha. Kun san namiji na son fari a duniyar nan. Ko malam ne na ji muna jiran shi, na ce malam ina magume wajen malam mai shago aminin sa, na ce ina jiran ka a wurin nan. To na ga malam ya ƙara lokaci, to ina tsammanin an tsare shi a gida ana mai farin nan. Ta ce na ji ana ce maka izza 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 ko malam. To abin da yake so nuna mana, wata matar wallahi ba za ta zuba ruwan ba, sai tab ashe zaka shekara baka sha ruwan ba dan rainin wayo. Akwai namiji wanda ba shi da yalwar ƙirji. Yalwar ƙirji ita ce Annabi Musa ya roki Allah ya bashi dan zai je ya fuskanci Fir'auna. Duk wanda bai da yalwar ƙirji ko sadaka baya iya yi, ko kyauta bai iya yi. Idan mutum bai da yalwar ƙirji, in an mai abu ba zai iya haƙura ba sai ya rama. Amma mai yalwar ƙirji zaka iya take mutum ka mutsike shi, wallahi sai ka ƙyale shi. Malam Haruna a Kano, ran about din gidan gwamna, na ga wani ya gito da keke napep, ba hannunsa ba ne, wallahi ya zo gogama wani mota, kuma motar tinted. Duk jama'a da suke wurin suna mai magana, mai wannan ya shigo da motar dan garin su ne, shi sarkin Kano, irin maganganun rashin kunya. Wallahi da mutumin ya fakin, ina tsaye na gefe, wallahi da mutumin ya fakin kawai sai ga kafa soja ta fito. Irin mutanen ne malam, irin Allah tele mai kula da misu hafil bilaji ɗin nan masu tsawo da girma. Soja ne malam da uniform a jikinsa. Ya takumo mai dan keke napep din. Naga ya hada shi da keke napep din, dago kan da zai sai maka ido biyu da shi. Sai ya girgiza kai, sai ya ce da mai keke napep, wallahi malam ƙarancin gyaran da zai a motar nan, saboda wannan motar ta fi ƙarfin a kai ta waje yan kasuwa sai dai kamfani. Karancin gyaran da malam sai ya kashe 200,000 ko 300,000. Amma ya dariya kawai, da ya ga dan keke napep ɗin yana kuka, ya ga ƙarshe ko ya ƙarshe, sai ya ce kaje na, ya ce kaje na yafe maka. Haka ake son dan adam. Abinda zaka iya ramawa sai ka yafe, to nan ne aka gane kana da haƙuri. Ba wai kice ni duk abin da aka yi min ba tun watan azumi nan ma ga azumi ya kusa zagayowa, haka nace ka ba mu igiyar shanya biyu, haka kujerar nan da ta tsakar gida, wallahi wata akan igiyar shanya faɗa suke da kishiya. Akan murhu ta ɗora ruwan wanka.
Ke miji zai zo ce, "Ina ruwan wanka nan? In ka juye ka zuba min wani. Ina abinci na? Baka san inda ake zuba nake aje maka ba ne?" To wannan matsala ce ta mace. In aka samu mara yalwar ƙirji a maza, wallahi wani sai ya kalli matarsa ya ce da ita banza kawai. Akwai mai zagi matarsa ba? To ita kuma shedan ya samu ƙofa, ta kalle ce, "Tab, banzaye dai." Wallahi wata haka za ta gami ya ce mara tarbiya, ta ce, "Tab, rashin tarbiya ai sai ka bi ta giwa." To uwar shi tana ta tuna aure kenan. Kaga an samu matsala. To mata wasu idan suka yi fushi ba su iya magana ba. Da mata da yawa za su rinka yin haƙuri lokacin da namiji ya fusata, baki san abin da ya ɗebo waje ba, ya zo ya fada, ki ce da shi, "Ka yi haƙuri dan Allah, dan Allah, dan Allah." Ka sa ko ta magana ka san ita ba Larabci ba, ita ba Turanci ba, ita ba Hausa ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, Allah rammes, dan Allah, Allah ramme, ka yi haƙuri. To magana ta ƙare. Wallahi komai rashin hankalin sa kika ce ya haƙuri zai sanyi. Amma ya fusata ki, ya fusato, kin fusato, ina za a fahimci juna? Wannan ita ce matsalar mata ta farko. Kuma ina fatan Maryamu ta ji. Matsala ta biyu wacce da ita zan tsaya, ba wata mace a duniya da Allah ya halicce ta mummuna, inji malami na, ya ce sai dai kazamiya. Ba abin da ke sa mace ta zanto namiji baya kaunarta irin kazanta. Wallahi malam, kazanta ba ta yi ba. Yanzu sai a zo mijinki yana son ki, yana jin kunyar iyayenki, yana jin nauyin ƴaƴanki, sun girma kun saba. So ya shigo. Kai, dan Allah ka bari, ai wannan a Kano ne malam. Ta girma fa mata aure tana cin tusono malam, ina amfanin wani abu? Don Allah ku saurare ni ku ji. Nace muku mene? Matsala ta biyu ita ce kazanta. Ba ga kazanta magana, ga kazantar jiki. Yanzu an zo miki kishiya tana yin dilka, duk wata sai ta je ta dilka, ta yi kambasa, ta turare kayan ta daki, ta shafa toca, tana da turare iri-iri, da mai maiko da mai fesawa da kaza, ga daura dan kwali, ga irin abaya na mai tada hankalin maza, ga kitso, ga ƙunshi. Ai ba za a hada ɗaya ba. Tsakani da Allah za a hada ɗaya? To wata fa akan gadonta a nan take tankaɗan gayi, nan take tsinka alayyahu, nan take tsinka tsantar wake, nan take fira dankali. Idan ta yi wanke wanke a nan take shanya. Kaji da agwagi da awakan take kiwo a nan suke bacci rana. Inda ka kaɓe sai ta tura su ƙarƙashin gado, sai ta yi kwale ma da su. Eh, yanzu wani ɗabi'a ce. Sai ya zanto namijinki yana ganin wasu matan, yana ganin kamar za su iya burge shi. Nan wurin za su zo waɗannan nan sai su ga kamar za su burge shi, kuma wallahi tallahi ba su kai matarsa ba. Amma ƙazanta, ɗan ƙunshin nan bata iya ba, ɗan kaza ɗin nan bata iya ba. Ya kamata mata su ɗauki wannan kimiyya ta tsafta. Tsafta kada ta zanto akwai wanda shi tsafta shi a jiki take in zai fita, amma ɗakin shi ba kyan gani. Wallahi wani abokinmu nan banki yake, ya ta matsa min in je gidansa. Da na je gidansa, ruwa aka bani a roba, haka na taho da ruwan, saboda ruwan ba zai shawo ba a gidan. Ƙazanta, ƙazanta ta yi ƙazanta. To daga ƙarshe, iyaye na mata, saboda abin ya zo gaba ta ƙarshe, Allah ya taimake ka. Ina maka barka da zuwa, kuma ina maka fatan alheri. Malam Haruna ya gaya mana halinka na arziki, Allah ya goya bayanka, Allah ya faranta maka rai. Kuma madam, ina mata fatan alheri yadda take kula da kai. Malam ya ce tana sa ma hula da kyau. Shi ma baby ake ce mai a gida fa. Sai baby ka ji wani ya ce na an zuwa ni masa abin nan. Allah ya albarka, Allah ya biya bukatu. To iyaye na mata, ina ba mu shawara, don Allah, don Allah mu ɗauki wannan aikin mu sanya shi a wajen ayyuka. Ina fatan mun kiyaye wannan. Banda gaddama, banda shiga cikin harkar da ba taki ba. Ba jarumta ba ne faɗa da uwan miji, rashin hankali ne. Wanda ya ji ya ji, wanda kuma bai ji ba ya rage na shi sa Allah ya ce:
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Kuma
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ubangiji Allah ka sa mu aiki da abin da muke faɗi. Mu ma masu wa'azin Allah ka sa mu tsallake. Allah kada ka kama mu da laifukan wawaye da suke cikin mu. Yanzu ga lokaci yayi za mu tashi, sai malamin mu ya zo ya raɗa min cewar lalle akwai zuwan ɗan majalisa. Wannan dai ba sai na gabatar muku da shi ba. Kuma na san ko gobe ya fito za ku danna masa. Kaji mutum ya tace sha Allah. To kaga yadda kake baza capacity nan. To Allah ka samu baza shi a lahira. Allah ya biya ma bukatunka na alheri. Malam Haruna, nan zaka ta kuma zo karɓa abin magana don ka gabatar da shi, ranka ya daɗe, sannan kuma mu yi addu'a mu tashi, mu ma za mu koma inda muka fito, saboda Lahadi ne aka sa abin. To shi kuma Malam Haruna senior na ne. Wato ya yi mana limanci, ya mana shugaba lokacin da muke makaranta tare shekara wajen 30 baya. Ina ɗan mutsitsi ɗan kai daɗe, lokacin ina cikin MSS kuma ina buga ƙwallo. Malam Haruna ya ce min in zaɓa ƙwallon ko MSS. To abin da ke so in gaya mana, ranka daɗe, mun yi farin ciki da haɗuwa, kuma yadda muka haɗu nan, Ubangiji Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Duk abin da ka sa a gaban ka Allah ya biya maka. Wata damuwa ta duniya da lahira Allah ya yi. Kuma muna da buƙatu masu yawa wajen ka, ya Allah ka biya mana. Kuma shi malam a sai cikin addu'a, irin ƙoƙarin da yake, Allah ya saka masa da alheri. Ni abin da ke bani mamaki malam, ko da yake na san da ni da mai shago da ka girme mu, amma irin furfuran nan da ake yi mata wannan yanayin, kai ba ruwanka da ita malam. Allahu akbar. Kun ji ko ya ce gudunmawar da ake bashi a gida ne. In aka ce mai baby ɗin nan kawai sai ji daɗi. A san haka ake cewa malam za a gida wai baby, wai na'am, assalamu alaikum. Malam, lokaci yayi, malam bismillah.
Assalamu alaikum.